Daidai lokacin da mahaifin shi na gab da kashe kifin nan, yaron ya ga hawaye na zubowa daga idanun shi. Ya jira lokacin da baban shi baya nan, sannan a sirrance ya ɗauki wannan kifin ya maida shi cikin ruwa. Amma dan gode mai da ceton rayuwar shi, wannan kifin ya kawo mai wani wuka mai tsatsa. Amma lokacin da yaron ya taɓa wannan tsatsan, ya ɓare, daga nan hasken gwal ya bayyana. Tarin recipes ne suka shige mai tunani, ba a daidai ba yaron ya iya kowace recipe. Kowa ya zata zai zamo shugaban madafa a nan gaba. Amma da ya girma, ya kare zama mai dafa abinci a Michelin restaurant a wani ɗan ƙaramin gari. Maimakon ya haɗa steak ko kuma taliya, ya haɗa pepper soup na ahalin shi a kowane rana. A mamakin kowa, wannan ya jawo dubunnan kwastomomi, kuma a ɗan ƙalilan kwanaki wannan ya kawo ma kamfanin tarin dukiya. Amma a ranar biyan, matan ogan ta zata duka yaban ya tabbata ga chefs na restaurant ɗin. Ta ce wannan pepper soup ɗin da yake yi shi ya rage sunan restaurant ɗin, kuma ta zare yuan 500 daga albashin shi. Kuɗina na wannan watan ya kamata ya kasance 2,500 ne bayan cire kuɗin abinci na gida da kuma na wuta. Anti, kin ce ba za a cire kuɗin abinci da na gida ba. Kai har ka isa in baka kuɗi ka yi magana? Kana ci kana rayuwa ne a gurina. Me matsalan dan kawai an cire 'yan ɗaruruwa? Kai da kake yin pepper soup mai yaji, kamata yayi ka yi murna na samun 2,000, kar ka zama mara godiya.
Ya isa, ka daina ƙorafi. Idan har a ce ban tausaya ma na rasa iyayenka ba, kai kana ganin zan bakka ne a kicin ɗina ka ta kawo min matsala?
Amma kuma kawu, tarin kwastomomi na zuwa nan ne saboda wannan pepper soup ɗin da nake yi.
Har yanzu kana da jijiyan kawo wannan miyan mara daɗi? Ka san wannan five star Michelin restaurant ne, ba wajen cin abincin gefen hanya ba.
Hello Dr. Zan, me kace?
Lamarinta ya ƙara munana.
Nawa ake da buƙata?
2,500.
Ok, ina zuwa, bara in samo mafita. Anti, kawu, yar uwata na da bukatan kuɗi a asibiti. Dan Allah ka ku rage min albashina na wannan lokacin, na yi alkawari zan yi aiki tukuru, daga nan in maida muku.
Au, yanzu ku biyun kuna acting ne, ina gaya maka ba zan siya ba.
Ko da a ce yar uwarka bata da lafiya, menene ya shafe mu? Ok, shikenan, na bar wannan aikin, yanzu ku ban yuan 1,000 da na biya don fara wannan aikin. Ok, normal ne tunda zaka tafi dan kanka, duka wannan ajiyan da kai ya tafi. Wannan wani kalan mugunta ne, har ajiya na ma ba za a ban ba. Zan ajiye shi guri na, idan har kana da zarra ka je ka kai ƙara ta zuwa sarkin kasuwa. Shikenan, zan tuna da wannan, ki ajiye ajiyan, amma kada ki yi nadaman wannan abin nan gaba. Oh, wai har yanzu barazana yake yi? Zan so in ga menene wannan gayan wanda kawai pepper soup ya iya haɗawa zai iya yi.